A ranar 1 ga watan Janairun da muke ciki dai ne 'yan bindiga suka sace wasu matafiya da ba a tantance adadinsu ba kan hanyar Gusau zuwa Zaria tsakanin Kuceri da Magazu. Hakan dai ya zaburar da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin CP Kolo Yusuf tura ƙarin jami'an tsaro na musamman don gano inda mutanen da aka yi garkuwan da su suke da manufar kuɓutar da su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, ya ce wannan yunkuri ya haifar da ɗa mai ido, kasancewar an samu nasarar ceto 15 daga cikinsu.
Kuma aka samu haɗin gwiwa na su jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji da kuma na 'yan bijilanti, inda aka dinga kai hare-hare babu kyaftatawa a maɓoyar waɗannan miyagun mutane. Kuma wannan shi abin da ya ba waɗannan mutanen tsoro, suka gudu suka bar waɗannan bayan Allah. Kuma lokacin da su jami'an 'yan sanda suka samu labarin cewa waɗannan mutanen sun gudu sun bar waɗannan bayan Allah, so kuma jami'an 'yan sanda suka shiga domin ganin cewa an kubuto da waɗannan mutane, kuma alhamdulillah aka kubuto da su.
SP Shehu Muhammad ya ce mutanen da suka ƙunshi mata bakwai, maza shidda da ƙananan yara biyu, wasunsu sun fito daga Abuja ne, wasu kuma daga Kaduna, kan hanyar su ta zuwa Gusau, Sokoto da birnin Kebbi.
Kwamishinan 'yan sanda ya gana da su, ya samu muhimman bayanai a kansu. Bayan shi an duba lahiyar jikinsu, kuma daga nan za a miƙa su hannun iyalansu. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a da su tabbatar da cewa sun ba da goyon baya da haɗin kai da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an yi maganin waɗannan miyagun mutane.
SP Shehu ya jaddada ƙudurin rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin CP Kolo na ganin an ceto ɗaukacin waɗanda yanzu haka ke tsare hannun 'yan bindiga a sassa daban-daban na jihar nan da kuma ci gaba da damƙo 'yan ta'adda domin su fuskanci hushin hukuma. Jamilu Ibrahim Gusau.